Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zama na biyu, majalisi na uku kenan ko insha Allah. Malam ya ce wal mad'uwati bihi fi kalamil musannif shay'ani. Abinda ya roƙa a cikin wannan magana nasa Malam bin Baz abubuwa ne guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, qauluhu, faɗin sa da ya ce salakallahu bi wa bihim sabila ahli iman, Allah ya biyar da ni da dukkan al'umma musulmi su bi tafarkin masu imani. Ai abin nufi tariqahum, shine su bi hanyar da masu imani suke bi. Allah ka sa mu a cikin su. Wa mudaru sabili ahli iman, wato magudanan tafarkin masu imani yana gudana ne alal ikhlasu lillah, wurin yin aiki domin Allah, walittiba'i linnabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai imani nan ne sabil ɗin da malam ke magana akai, mai yi don Allah, mai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa dukan mu mu bi wannan hanya, shine abin da malam ke nufi. Kama ƙala ta'ala, wannan zai fito fili ne kamar yadda Allah ɗaukin sarki ya faɗa, yake cewa wa man ahsanu dinan, babu wanda ya fi kyautata addini, mimman aslama wajahahu, fiye da mutumin da ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, lillahi, domin Allah ya aikinsa, wa huwa muhsin, kuma yana mai kyautata aikin, yana yin sa bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ce ai abin nufi jama'a baina islamil wajhi lillahi bil ikhlas, an ya hada ya tattara miƙa wuya da fuskansa ga Allah da ta hanyar yin aiki domin Allah, wa isanuddin, da kyautata addini. Kyautata addinin nan ko yana samuwa ne bittiba'in linnabi sallallahu alaihi wasallam, da yin biyayya sau da kafa wurin umarni da hani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-madhkuru fi qawli Ibn al-Qayyim, wannan shine abin da Malam Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin baitinsa da yake faɗa, yake cewa faliwahidin kun wahidan fi wahidin a'ani tariqal haqqi wal imani. Yace faliwahidin, dan haka kayi aikinka domin Allah, kun wahidan fi wahidin, sannan ka kasance kai kadai cikin yi domin Allah, ko kowa zai juya kai ka tsaya kai saboda Allah. A'ani, abin da nake ma nufi da wannan baiti nawa, tariqal haqqi, ka tsaya akan hanyar gaskiya, wal imani, kuma hanya ta imani ita ce musulunci. Allah ka raya mu akan ta, ka kashe mu akan ta. Wal akharu, sannan kuma na gaba, fi qaulihi, a faɗinsa rahimahullahu da yake cewa wa waffaqani wa iyyahum, ina roƙon Allah ya datar da ni da al'umma musulmi, lil fiqhi fi sunna, wurin fahimtar sunna, wal qur'an, da alqur'ani. Li'anna al madhkuru fi hadhihi risalati, domin abin da aka ambata a cikin wannan sako kamar yadda za mu ji, muta'allaqahu, abin yara ta yune a cikin fiqhul ahkam, fahimtar hukunce hukunce. Fakhtara du'a lahum, sai Malam bin Baz ya zaɓi ya yi addu'a ga al'umma musulmi, bima yunasibu mudammanur risala, da abin da zai dace da abin da risalan shi ta kunsa, tunda fiqhu ne, hukunce hukunce za mu ji a ƙarshen littafin da za mu amfana. Sai ce to Allah ka ba su fahimtan addini, ma'ana su fahimci saƙon akan sunna. Wa waqa fi kalamil musannifi ta'khirul qur'ani an sunna. Idan kun duba za ku ga a cikin maganan malam ya jinkirta ta'khir, ya jinkirta ambatan alqur'ani an sunna ga barin sunna, sai dai kawo qur'ani sannan kawo sunna, wanda kuma mura'atan lissaja'a, yayi haka ne wato domin ƙwarewa da uslubi guda ɗaya, shine as-saj'a, ya kawo uslubi na nunun nunun, maganar shi ta ƙare da haka, kamar yadda in kun duba za ku gani. Fal jumlatul ula akhiruha al iman, domin jumlan farko da ya kawo ta shine imani, salakallahu bi wa bihim sabilal imani, sai tsaya akan nunun ko, shine jumlan farko da yake nufi. Fanasaba an yakuna akhirul jumlatu thaniya, sai ya dace jumla ta biyu da zai kawo wanda ya ce wa faqani wa iyahum fi sunnati wal qur'ani, shi ma zamto qur'ani, ba ya ce fil qur'ani wa sunnati. Kun ga can ni nan ti, in aka ce ni ni nan da can zai fi hawa saja'a din kamar yadda malam ya faɗa. To shine sai kawo yake cewa fakhtar, ina ne nan ne ko?
Fanasaba an yakuna, dan haka sai ya dace da ya kasance akhirul jumlatu thaniya, ƙarshen jumla ta biyu, ya zamto alqur'ani, shine alqur'ani, liyaqaul ittifaqu fi akhir al-kalimatayn, domin ya zamto wato an samu daidaito ya auku a tsakanin waɗannan ƙarshen kalmomi guda biyu na al'imani wal qur'ani. Fa mithlu hadha la yu'abu, irin wannan ba a aibantawa, ba abu ne na aibi ba ko a ce kuskure ko kuma an mai da qur'ani baya ko makamancin wannan. Lima fihi min ibrazil qawli fi bayanin akmal, ko saboda abin da yake bayyana yake fitowa fili na bayani wanda yake mafi cika. Fannufusu matbu'atun ala taqdimil qur'ani ala sunna, domin su rayuka abubuwan da aka ɗabi'antar da su shine ko da yaushe akan mukan ji an fara ambaton alqur'ani ne sannan a ce mene? Sunna. Akan ce alkitabu was sunna, shi muka fi saba ko. To amma mu sani wancan ma ba aibi ba ne, shine abin da malam ke so mu ƙara fa'idanta da shi. والعدول عن هذا في بيان حملت عليه الفصاحة مما لا ذم فيه ولا عيب له. Sannan mu sani wal'udul, kaucewa daga wannan tsarin da muka sani wanda ake fara gabatar da ƙur'ani sannan sunna, wani bayani ne wanda yake ɗaukan fasaha wanda ba a zargin mutum ko aibanta shi saboda ya yi haka. Ba a cewa mutum ya yi kuskure ko ya yi wani abu mai aibi a addini. Sun maƙalar musannif, sannan malam yake faɗa ba'adal jumlataini lataini da'a bihima, bayan waɗannan jimloli guda biyu da ya ce Allah ya biyar da ni tafarkin masu imani ko da musulmi baki ɗaya, sannan kuma ya datar da ni da su cikin fahimtar sunna da alƙur'ani. Bayan ya faɗi wannan sai ya ce amin. Wata aminu, shi ko faɗin amin ba da du'a, bayan mutum ya yi addu'a, huwa du'a'un ba'da du'a'in, ita ma wata addu'a ce mai zaman kanta bayan kayi addu'a. Fa inna ma'ana amin, domin abin da ma'anan kalman amin ta kunsa shine Allahumma stajib, ya Allah ka karɓi wannan addu'a da neman kaina da musulmi baki ɗaya. Wal aslu fihi, abin da yake asali a cikin wannan bayani shine inda aka samu wannan amin ɗin kenan, at-ta'minu fi salati, faɗin amin Allah ka amsa a cikin sallah, ba da ƙira'atul fatiha, bayan mutum ya karanta suratul fatiha. Fa innal imama ya ƙara'ul fatiha, kamar yadda muka sani lallai liman yana karanta fatiha, wa hiya du'a'un, wanda ita ma fatihan gaba ɗayanta addu'a ne. Mun sha faɗa ko a cikin ta kake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, duka addu'a kake yi a nan. To kuma bayan ka gama daga nan sai mutane su ce mene? Amin. Fa akhiruha, ƙarshen suratul fatiha in ka duba za ka ga Allah ta'ala na cewa ne ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu, su ne musulmai da nagartattun bayi, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa da wanda suke bin irin tafarkin su, wala dhallin, kuma ba batattu ba, su ne kiristoci. Al-fatiha, wanda shine a suratul fatiha Allah ta'ala ya kawo wannan. To idan liman ya karanta wannan, thumma yushra'u lil Imam, ya zama shari'a an shar'anta ga liman an yu'ammina, shi ma ya ce amin, Allah ka amsa. Me yasa? Saboda li hadithin, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin Sahih Bukhari da Muslim, idza ammana al Imamu, idan liman ya ce amin. Kun ga ashe shari'a ne liman ya ce amin ko bayan ya kai fatiha kawai ɓata rai ya kora mutane ya shiru. A ka faɗa su faɗa, asali ma su amu ne ka faɗi, in suka ji kayi sai kai sai su yi. An gane ko? Idan ammana al-imam, annabi sallallahu alaihi ce idan liman ya ce amin, fa aminu, kuma ma mu ku ce amin. Wa kaza in qa'ada al-ijma'u ala anna al-munfarida idza qara'a al-fatiha, wannan ne ma ijma'i ya kullu akan cewa lallai an keɓanta da cewa idan aka karanta fatiha fi jahriyatin aw sirriya, a fili aka karanta fatihan nan ko a ɓoye, ammana, za a ce amin. Fakilar ta'amin, waɗannan fakilar ta'aminai ne, faɗin waɗannan amin guda biyu dukkansu almazkuraini huma, wanda aka ambace su su ne min jinsi ma fa'alal musannif, irin abin da Malam bin Baz ya aikata da ya ce amin har sau biyu, za ku ga ya ce amin.
In kun koma baya, to shine malam ke cewa faɗin amin ɗinsa so biyu ɗin nan yana daga cikin abin da ya sa ya yi saninsa da fiƙihunsa ga wancan ayan. Allah ji kan manya da rahama. Fattaminu ba'da du'a, dan haka dai ka sani kai dan uwa musulmi, faɗin amin bayan an yi addu'a mabniyun, an gina wannan fahimta ne ake aiki da ita ala hadha al shar'i, a bisa wannan tushe na shari'a. Wa haqiqatuhu, abin da kuma hakan yake tabbatarwa shine du'a'un, kayi addu'a ne ba'da du'a'in, bayan ka gama wata addu'a, saboda kwaɗayinka na Allah ya karɓi abin da ka roƙa. Thumma iftataha risalatahu biqawlihi, daga nan sai malam ya buɗe saƙonsa da faɗinsa da ya ce salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba ku amsa ba ko kufa ba aljanna za a ba? Allah ya amsa mana. To da ya faɗi wannan wassalamu, yin sallama, lahu ta'rifan, wato yana da ta'rifan, ana sanya masa alif da lamun, shine ta'rif, lamul ma'rifa ko shine da alif ɗin nan da lamun, a ce assa, alif da lamun a farko. Wa tankiran, sannan akan yi shi bin nakira ba tare da su ba, a ce salamun kamar yadda ya yi a nan. Wannan surata ne yana da shi sallama, an san shi ne ana yin shi da ta'arifi da lamun mai ma'arifa, a ce salamun alaikum ko assalamu. In ka sa assa alif da lamun sai ka cire damma ɗaya a ƙarshe, ya zama salamu, ba za ka ce assalamun. An gane ko? Shi ne malam ke so ka a nan yake cewa al'ula ta'rifuhu, na farko ya halasta ka kawo shi da lamun, alif da lamun ɗin nan sananne ya bi ƙauli, kaman ka ce assalamu. Mun fahimta? Wannan ya halasta. Wa suratu thaniya, misali na biyu ko sura na biyu shine tankiruhu, ka kawo shi bin nakira wanda ba ma'arifa ba, bi ƙauli, sai mutum ya ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wakilahuma, duk wanda kai a cikin biyun nan, waridani, sun zo an same su fi khitabi shar'i, a cikin maganar shari'a na ayi ko hadisi. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Fa idza sha al muslim, dan haka idan musulmi ya ga dama, qala, sai ce assalamu alaikum, yayi daidai. Wa idza sha'a, in kuma ya ga dama ya ce salamun alaikum, ko amincin Allah ya tabbata a gare ku. Duk wanda ka yi sai ka rinka jujjuyawa. Amma in ka san wasu ba su fahimci wannan karatun ba, sai ka koya musu kafin ka fara musu wanda ba su iya ba. Kar ka je ka tato da rikici da rarrabuwan kai da rashin fahimta. Sai ka faɗa musu duka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun fahimta hankali ko mutum ɗaya ya gane, ku tafi a haka. Sauran daga baya za su biyo baya, ba dole ne sai sun fahimta yanzu ba.
Sai aka yi bayani wanne ne ya halatta a sallah da wanda bai halatta ba.
To ai ba maganan sallah muke bai, haƙuri, za mu duba insha Allah. Na sallah ai suna da faɗi ne, sai an yi bayanai masu faɗi a kai. Wakilahuma waritani fi khitabi shar'i fa idza sha al muslim, mun gama wannan. Fa bi i'tibari sihhati al ityan bihima, dan haka tare da la'akari da zuwansu, ingancin zuwan waɗannan duka biyun, huma sahihatani, dukkan su nan ingantattu ne, ko waqi'atani mawqi'at tahiyya, dukkaninsu suna aukuwa a bagire na gaisuwa. In an zo za a gaisuwa ana iya yi da su, al-ma'muru biha shar'an, irin gaisuwan da shari'a ta umarni a yi a shari'a. Wa amma bi i'tibari tafsil, amma at-tafdil, amma muka ce za mu lura da wanne tafi falala ne tsakanin assalamu alaikum ko salamun alaikum, fasahihu, magana wanda tafi ingancin an gwama duka biyun, anna ta'rif afdal, ka sa alifun da lamun ɗin nan shi yafi min tankir akan ka cire suka ce salamun alaikum kadai. Li amraini, wannan ana maganan fa fifiko ne ko kila za a ga wanne fi yawan lada, wanne kaza, ba wai dan ɗaya ya inganta ɗaya bai inganta ba. An gane? Yawwa. Ya ce abu biyu ne zai sa a fahimci cewa mai alifun da lamun ya fi. Ahaduhuma, na farko shine annas salama, lallai ita gaisuwa, min jumlati dhikri wa du'a, tana daga cikin jumla ta tattaro gai addu'a da kuma ambatan Allah. In kai sallama ka yi addu'a kuma ka ambaci Allah, kana da lada biyu. Kana da ladan ka yi addu'a, kana da ladan ka ambaci Allah. Za a rubuta ma ladan addu'a da ka roƙa, a baka abin da ka roƙa, kuma sannan ka ambaci Allah, za a baka ladan wanda ya sallama. Shi yasa ko ba mutum a ɗaki, ko goro ne kai, kana cikin masu tada kai da galar rufa da buhun algarara, rikicin teburin mai indomi, ba matsala. Ɗakin ka nan dan an shiga ake ganin bokiti da cokali a ciki, za ka iya sallama.
Ina fata mun fahimci wannan. Eh, in ka ji haushi kafin Ramadana sai ka kira mu, da kai nake. To don haka nan dukkaninsu sun haɗa biyu, yan uwa musulmi. Fataksiru hurufihi, don haka yawaita haruffa a cikin sallama, kun gane ko? Takthiru limene li ujurihi, yawaita lada ne. In an sa lamun da alif, an sa ma'arifa, ladanka sun karu saboda haruffan sun karu. Bai kai yawan mai salamun alaikum ba. Wannan ababin fifiko ake magana. Wal akhar, na biyun kuwa daga cikin abin da ke nuna fiko shine annat ta'rifa, lallai sanya ma'arifan nan, adallu ala kathratul afrad min at-tankir, ya wato shi yafi nuni akan yawan ɗaiɗaiku al-afrad. In an duba ɗaiɗaikun kalmomin, su suka fi yawa na haruffa ta fuskar lada fiye da kai na kira ɗin. Fa innahu in kanat nakira, domin in ya kasance da na kiran kai amfani na salamun kadai, tutlaqu fi kalamil arabu litakthir, a yaren Larabawa ana sakinta sakakkiyan kalma ce ga abu mai yawa. Wattaqu yawman, ko ku ji tsoron wani yini, ya nuna abin da ke yinin na yana da yawa, ya wuce abin da kuke tsammani, ba irin wanda kuka sani kadai a nan ba. Shi da abin da yake nufi. Lakin na hala ta kawo mawqi'a al, sai dai duk da haka ba ta kasancewa a matsayin irin na lamul ma'arifa din na addallatu alal istigraq, wanda take nuni akan gamewa. Fa innaha ammu fil afrad, dan haka ne ita tafi gamewa dai fiye da wanda yake ɗaiɗaiku na sallama din. In dai mun fahimci abin da yake nufi shine sallama ya halasta a yi salamun alaikum ko a ce assalamu alaikum, dukansu sun zo a sunna. Amma wanda ya ce assalamu alaikum, haruffansa sun fi yawa, to ta yiwu ya fi yawan samun lada saboda ya ambaci Allah da yawa fiye da wanda ya ce salamun, sannan kuma me ya yi addu'a kamar yadda shi ma wancan ya yi. Ina fata mun fahimta. Amma dukkansu sun halasta kuma daidai ne. Qala al-musannif, Malam Ibn Baz yake cewa fa hadhihi nasihatun mujizatun, wannan wata nasiha ce uwa musulmi takaitacciya mai amfani. Wal mujiz, idan aka ce al mujiz min al kalam, a cikin magana aka ce wannan magana ce mujiz, ma waffat fihi al alfaz al madhkurati bil ma'ani al muradu, ita ce wanda ta dace da lafuzzan da aka ambata wurin ma'anonin da ake nufi. An faɗi magana kaɗan amma an fahimci duk abin da ke cikin magana. Kun fahimta ko? Fa'iza kana lafzu wafiyan bi muradin ma, in ya zamto lafazi ya wadatar, ya warkar da wani abu da aka ambata ake nufi a gane. Ka ce taho, taho, kalma ɗaya kai ko zo nan, wanda ya fi yawa? Amma na farkon ta ba da ma'anan na biyu ko bata ba da ba? To wannan na farko ya zama mujiz kenan. Gashi na faɗi takaitattun kalmomi amma ta ba da fa'ida, an fahimci abu a takaici. Kun fahimta? Ba nan nake so mu tsaya ba, shi yasa shi nake tafiya da gudu. Nusibat ilal ijaz, wannan sai a dingina shi zuwa ga takaituwa kenan. Ka faɗa abu takaitacce amma mai amfani. Allah ka sa mu dace. Wa hadhihi nasiha, wannan nasiha ta malam al-mawjuza, wanda take takaitacciya mai amfani, tashtamilu ala arba'ati maqasid. Yan uwa musulmi, ta ƙunshi manufofi ne guda huɗu. Al-awwal, na farko, fadlu siyami shahri Ramadan. Za mu ji falalan azumtan azumin watan Ramadan. Kun san mun ce muna so mai azumin ibada ne, ba na al'ada ba daga yau, ko ba mun saba ba, a'a, yanda annabinmu yayi insha Allah ka muke so mu. Sannan na biyu, wa thani fadlu qiyam Ramadan, shine falalan tsayuwan sallan dare a shahri Ramadan, a watan Ramadana. Wa thalithu, na uku, shine fadlul musabaqati fihi bil a'mali salihah. Za a faɗi falala da alkhairin da ke cikin competition, rigengeniya a cikin ayyuka na ƙwarai a cikin watan Ramadan. Ana so a rige-rige a cikin watan Ramadan wurin ayyukan alkhairi. Warrabi'u, sannan na hudunsu da wannan littafi ya kunsa shine bayanu ahkamin, zai bayani ne akan wasu hukunce-hukunce muhimmatin, wanda suna da matuƙar muhimmanci. Sannan waɗannan hukunce-hukuncen qad takhfa ala ba'din nas, tabbas ta ɓoyi ga wasu mutane, ba su san su ba, in suka ji su za su amfana da su. Allah ya saka malam da alkhairi. Fa ashara ila al-awwal bi qawlihi, sai ya mana nuni zuwa ga na farko da faɗinsa da yake cewa ta ta'allaku bi fadli siyami shahri Ramadana, yana ratayuwa da falala da darajar azumtan azumin watan Ramadana, alladhi huwa ahadu shuhuri sana alqamariyya, wanda watan Ramadanan nan huwa ahadu shuhuri sana, ɗaya ne daga cikin watannin shekara Alqamariya, a lissafin watanni da muke yi na shekara. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Akwai watanni nan, Ramadana na ciki. Allah ma ya faɗa da kanshi, ya raɗa mai suna ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Allah ka samu dace. Wa huwa tasi'uha, wanda kuma shine na tara a watan. Da na sani ban faɗa ba in tambaya. Sai a ji za ka iya ci kila kai, amma ka sha mamaki, ka sha mamaki wallahi. Wani zai gaya maka 'yan ƙwallo hadda na benci, zai gaya ma midfielder ko da striker da defender da waye shi. Ah, bar saka Malam Nura. To saboda haka nan dai a taƙaice abun kunya ne, abun kunya ne ka haddace 'yan ƙwallo ko baka haddace watannin musulunci ba. Akwai wanda ma yafi wannan ban kunya. Wani ya haddace 'yan su 11 nan, ya san su, amma bai san goman da aka yi ma alkawari da aljanna cikin kakannin shi na sabbai ba. Kuma so ake kasan su kai aiki irin nasu don ka je inda suke. Allah ya sa mu gyara. Muna faɗa ne don soyayya ba don kushewa ba. Sau muke, an gane ko? Dan an ji mun faɗi wannan, fata muke a gyara. Allah ya datar da mu da ku baki ɗaya. Famimma arada bayanuhu, dan haka daga cikin abin da malai nufin ya bayanin sa shine zikiru fadli siyamu fihi, ya faɗa mana falalan azumi a cikin watan Ramadan. Wasiyamu shar'an, idan ko aka ce azumi a shari'ar musulunci, abin da ake nufi shine al-imsaku anil mufattarat, shine mutum ya kame gabarin abubuwa masu ɓata azumi, fi waqtin, a cikin wani lokaci, ma'lumin, sananne, biniyyatin, kuma ya zamto yayi niyya. Zaka kame daga duk wani abun da zai ɓata azumi, ci, sha, jima'i da sauransu ko? Sannan kuma fi waqtin, a wani lokaci, fitowan alfijir zuwa faduwar rana shine fi waqtin. Biniyyatin, sannan da niyyan azumi. Dole ka sa a ranka za ka yi kayi niyyan azumi. Duk da ana iya yin niyyan azumi bayan an fara azumin, amma ga azumin nafila kaɗai. Azumin wajibi na Ramadana dole ka jira a ga wata ka sani ka ɗauka. Kuma in za ka yi ramuwa ba za ka je sai ka je an ce maka iyawa ta tashi yau Lahadi bata fito ba, ba sakwara, ka je can ba indomi, ka bi nan ba chips, an kaza yau Lahadi, sai ka ce to bari in rama na Ramadanan da na sha daban da lafiya. Ka faɗo, wallahi ka je ka ci abinci kawai ko kai nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shigo gida ya ce akwai abinci wurin ku? Sai ce idan inni sa'imun. To tunda ba abinci yanzu zan azumin nafila. Sai ya nuna ana ninyan azumin nafila bayan an shiga azumin. Amma azumin kuwa ya ce fasumu li ru'yatihi, ku yi azumi da ganinsa, ku tabbatar an gani kun ɗauki ninyan yinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka shine bambancin. Mu je gaba. Wal mufattirat, abubuwan da ko suke lalata azumi shine mufsadatu sawm, abubuwan da suke lalata mutum azumi, kal akli, kaman cin abinci, wa shurbi, da shan abin sha, wa ma kana fi ma'anahuma, da duk abin da zai iya ɗaukan ma'anansu, wa itiyanir rajuli ahlahu, da zakke wanda mutum yake ma iyalinsa, wa ghairi zalika, da wanda ma ba mu ambata ba. Wal waqtul ma'lum. Kai, malam yana ƙoƙari ko? Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan malamin fa akwai ran da yake koyar da ɗalibai kawai ya suma. Wallahi sai da ya ɗau kusan minti 15 ana jiran shi. Na zauna a majalisinsa a Madina, da ganin majalisin shi kawai kasan majalisi ne, malamai ne iya ganin ka. Akwai littafin da yi ba a jima ba, da kanshi ya sa kuɗin sai buga littafi, ya ce a mishi kwafi 1000, aka kawo ya raba mutane kyauta. Kowane ɗaya ana yana ga sai ya kai 3,000 da wani abu. Ana raba, ran da aka fara darasa aka ce bai isa bai ce a ƙara yin 10,000, aka ƙara raba suka ƙare. To sai na aka tsaya. Amin. Wannan malamin gaskiya rinka roƙa masa Allah, wallahi ba ƙaramin malami ba ne, wallahi ba ƙaramin malami, ajiya ne na Allah a doron ƙasa. Ko da ya farfaɗo fa cewa ya a ci gaba, suka ce a'a, dan Allah ka taimake mu a tsaya haka. Haka ya ce, ya ce to da sharaɗi sai in za a dawo bayan la'asar ai. Ya ce to bacci ne da yunwa da gajiya da kaza. Kuma ka ga motan da yake a ko ministan garin ku bai hawanta, amma bai da lokacin cin abinci saboda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani da rubabban bakin so ya zagi malamai, ka ce kuma za ka yi albarka? Allah ya shirya. To shine a nan malam ya ce wal waqtul ma'lum, sanannen lokaci shine al waqtul ka'in, shine lokacin da yake kasancewa ba da tulu'il fajr, bayan fitowar alfijir athani, fitowa sana biyu ko Kiran sallar mu na biyu kenan, ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Wa ashara ila thani bi qawlihi, sai ya nuni zuwa ga na biyu da faɗin sa da ya ce wa qiyamihi, da tsayuwan sallan dare a watan Ramadan. Ai abin nufi wa fadli qiyamin Ramadana, zai bayani akan falalan tsayuwa kai sallah a watan Ramadan. Wal murad bi qiyamin Ramadan, abin da malam ke nufi a nan da tsayuwan watan Ramadana shine as-salatu naflan fi lailihi, mutum ya tashi ya sallah naflan, sallan nafila, fi lailihi, a cikin dararen watan Ramadana. Wa takhussu ghaliban bismi, wani lokacin kuma akan keɓance wannan tsayuwan sallan daren watan Ramadan, akan kira ta da suna salatu tarawih, sallan tarawih. Imam Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya kawo ma'anan at-tarawih shine saboda sabai in sun ɗanyi wasu raka'o'in sukan tsaya su dan huta sai su ci gaba, shi yasa ake ce mata tarawih. In suka yi huɗu sai su dan huta ko minti 1 ko 2, mai alola ya sake a dan sha ruwa ai kaza sai a dora. Fa salatu tarawih, wallahi ku fai sallolin nan jama'a da gaske, wallahi ba lallai ne ba fa, wallahi za ka yi wata Ramadanan bayan wannan, na rantse da Allah. Wallahi ku kura a dakan ku fa, ka ji a ranka za fa ka yi da gaske fa. Duk wani abu na duniya da baka wani same shi a wata 11 ba shine za ka yi asara don baka ka rasa shi na wata ɗaya. Ka seta lokacin ka, kai ka san zo kana da time management, kana da tsarin lokaci. Kar ka ci abinci mai nauyi da an sha ruwa da zai hana ka sallah. Ka tanaji abincin sai ka ci wanda yake mara nauyi sai ka zo sallah. In ka gama sallan sai ka je sai ka ci mai nauyin sai ka dan huta, ko kafin ka kwanta bacci ya sauka sai kai baccin ka an jima kuma ka tashi ka dora. Wallahi sai ka ga haske a rayuwanka bayan Ramadanan nan, ina tabbatar maka. Da ka kusanci Allah, rahama na wurin Allah. Malam ya ce wal muradu bi as-salatu nafli, mun wuce nan ko? Fa salatu tarawih, dan haka nan sallan tarawih hiya salatul layl, ita ce sallan dare fi Ramadana, wanda ake a watan Ramadana, jama'atan, a cikin jam'i. Mun gane? Ka je a yi da kai a cikin jam'i, duk da baka yi laifi ban kai kai kadai, amma fan kana cikin jam'in nan ka fi jin nishadi kuma ka fi da yawa. Shi yasa wani ya zo ya ce malamin sa ya karanta falalan yin sallan nafila a gida, a hakurin ba gan shi masallaci ba zai dan gwada na gida, ce to Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka, ba shikenan ba. Yana tafiya bayan kwana 2 sai gashi a sau, ya ce a ka gama na gidan ne? Ce ai shagala ya faru. Ya ce ban iya rabin abin da nake a masallaci ba, shi yasa sai na kubuto na dawo nan. Kuma shine gaskiyan magana. Kuma wani zai addu'a a yafe muku dukan ku, kai baka ma san waye ba. In ko kai kadai ne zunubanka ma sun ishe ka. Wa ashara ila thalith bi qawlihi, ba fa muna kushe wanda yayi shi kadai ba ne, amma dai haduwan yana da nashi amfanin ne. Ne ma ya nuni zuwa ga gabansa ta uku da faɗinsa da ya ce wa fadlil musabaqati fihi, zai magana akan falalan yin rigangeniya na ayyukan alkhairi a watan Ramadana. Wa hiya alkhairatu, wato su ne ayyukan alkhairi da yawa da zai koyar da mu, al-ma'muru fil Qur'an, wanda aka koyar da mu su a cikin Alqur'ani, bil munasabati ilaiha, wanda suke da alaka da bil musabaqati ilaiha, ta hanyar mai rigangeniya zuwa gare su. Waɗannan ayyuka alkhairin da aka sanar da mu su a cikin Qur'ani, to mai rigangen yin su dama haka Allah ce sabiqu ila magfiratin fafirru ila Allah wa fi dhalika fal yatanafasul mutanafisun. Qala ta'ala, Allah ɗaukin sarki ya ce fastabiqul khairat, ku yi gaggawa da rigangeniya, ku yi rige-rige zuwa ga alkhairi. In kun ga alkhairi ku yi maza ku ɗauka, don rayuwanku karewa take, lokaci ba zai jira ku ba. Wa yandariju fiha kullu i'tiqadin, wannan kuwa fastabiqul khairat da Allah ya faɗa ku yi rige-rige zuwa ga alkhairi, yana shiga ƙarƙashin wannan ayan kullu i'tiqadin, duk wani abu da zaka kudurce na imani ya shiga, au qaulin, ko wani abu da zaka faɗa na ambatan Allah ya shiga cikin rigengeniya alkhairi, au amalin, ko abin da zaka aikata da lokacinka ko dukiyanka ko ƙarfinka. Wa ashara ila rabi, yayi mana nuni a gabansa ta huɗu, fi qaulihi, a faɗinsa da ya ce ma'a bayani ahkamin, tare da yin bayanin wasu hukunce-hukunce muhimmatin, masu muhimmanci, qad takhfa ala ba'din nas, wanda hakika sun boyu ga wasu daga cikin mutane. Fa min maqasidihi fi hadhihi risala, dan haka abin da yake so mu gane shine daga cikin manufofinsa a cikin wannan sako da ke hannunmu, bayanu jumlatin min al-ahkam, zai mana bayanin wasu jumlatun, dunkulallun hukunce-hukunce, almuta'alliqatu bi Ramadan, wanda suke rataye da watan Ramadan, suna da alaka da watan Ramadan. Wa hiya al-ahkam, wanda su ne hukunce-hukunce, mawsufatun inda Indahu, wanda ya siffanta su a wurinsa, Malam bin Baz ya siffanta su da biwasfaini, da siffofi guda biyu. Ahaduhuma, ya siffanta bayanin nasa ya ce ahkamun muhimma ko yau na farkon su ya ce al-ahammiya, suna da muhimmanci. Al-mazkuratu fi qawlihi, dan a cikin maganarsa ya ce muhimmatin, masu muhimmanci. Ai abin da bin Baz yake so mu gane, a tashaddul hajatu ilaiha, akwai tsananin buƙatuwa zuwa ga waɗannan hukunce-hukunce ɗin. Wal akhar, sannan siffa ta biyu da ya faɗa mana wanda za mu gane a cikin bayaninsa shine khafa'uha, waɗannan bayanai sun ɓoyu ala ba'adin nasu, ga wasu daga cikin mutane, almazkuruna fi qawlihi, wanda muka ji ya faɗa a cikin maganarsa da ya ce qad takhfa ala ba'din nas, haƙiƙa waɗannan hukunce-hukunce na san wasu mutane ba su san su ba. Waqad, wannan faɗinsa na tabbatarwa da yayi a nan huna a wannan wuri littaqrib, yayi ne don kusantuwa mu gane lallai fa ba a san su ɗin ba. Fa innahu yaqrabu khafa'uha kathiran, domin tabbas yana kusa da ɓoyuwansa ga mutane da yawa, min ba'din nasu, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. In ka duba a kusa suke hukunce hukunce, amma mutane ba su san su ba. Ma'ana ana cakuduwa da su yau da gobe, suna faruwa a cikinmu, amma sanin meye za ka yi in hakan ya faru da yawa ba su sani ba. Wal ba'ithu ala khafa'iha ahdu amraini, dalilin ko da ke sa waɗannan kunce-kunce su ɓoyu ga mutane ba su san su ba, ɗaya ne daga cikin abubuwa guda biyu. Al'awwalu, na farko, aljahlu biha, mutane ba su san su ba saboda karatunsu bai zurfin da za su sani ba. Wal akharu, dalili na biyu kuwa shine nasiyanuha, wasu daga cikin mutane sun sani amma sukan manta su. Wazuhuli anha, sannan kuma da shagaltuwa ga barinsu, wasu sun shagaltu ba ma su mai da muhimmanci a kansu. Thumma zakara rahimahullah. To, za ku yi ban minti 10? Na'am, an bani? To, sanad sun amsa, an gama, ba sai na kalli sauran jama'a ba. To malai ce sun zakara rahimahullahu, daga nan sai Malam bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ambata ya ce annahu thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yubashiru ashaba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin bushara. Shi bushara shine ka faɗa ma mutum maganan da za ta faranta masa rai. Yakan yi masabai bushara bi maji'i shahri Ramadan, da zuwan watan Ramadan. In Ramadan ya zo yakan musu albishir na su ji daɗin zuwansa. Wa ruwayat fi dhalika hadithun idda, ku ji wannan. Wa ruwayat fi dhalika, kuma an ruwaito wasu hadisai fi dhalika da suke magana akan yin bishara da Annabi sallallahu alaihi yake masabai idan Ramadana ta zo. Akwai ahadithu iddatun, hadisai masu yawa da suka zo suka yi magana akai. Amma fa ku sani, la yaslumu shay'un minha man menene min maqal, babu ɗaya daga cikinsu da ya kuɓuta daga tuhuman malaman hadisi. Haji manya ya ce kusan duk hadisan gaba ɗayansu ba wanda malaman hadisi ba su ɗan ɗora alƙalami a kansa sun yi magana ba. Amma duk da haka ba yana nufin farushe maganan ba ne, za ku ji a gaba. Wannan fa'ida ce ta ilimi. Wa tariqatu ba'd ahli ilm, hanyan kuwa wasu daga cikin malamai suka bi, wa minhum al-musannif, wanda daga cikinsu akwai malamin mu Ibn Baz, alqawlu bi thubutiha, ya tafi akan wannan hadisi ya inganta. Falqa'iluna bi thubutiha, wanda ko suke magana akan ingancin hadisin, yarauna, suna ganin cewa ne anna min al-mashru'i, yana daga cikin shari'a, albisharatu bi shahr Ramadana inda qudumihi, a yi ma mutane bishara da zuwan watan Ramadana. Har wani ma ya nemo wani rubabban hadisin ya ce duk wanda ya fara ma bishara da shigowar Ramadana ai ta yada social media ko wai wuta ba za ta ci shi ba. In kana so wuta kar ta ci ka, ka tashi kai aiki. Haka Allah ya ce, imalu fa sayarallahu amalakum. Ko ba haka ba? In dai baka so wuta ta ci ka, wallahi ka tashi ka bi Allah. Haka Allah ya faɗa. Da haka nan ka miƙe sai kai addu'a. Amma kana zaune ka ci dukiyar mutane ka ce za ka yi bishara da Ramadana, a'a, ka dai tashi ka ribaci Ramadana sai ka huta. Allah ya sa mu dace. To kun ga hannaje na ɓace. Ya rauna ko albishar bi Ramadana bi qudumi wal qa'iluna bi da'fiha, wanda kuma suke magana akan da'ifancin hadisin, la yamna'una min al-bisharati bihi. Ku ji wannan gaban. Wanda ma cikin malamai suke ganin hadisin bai inganta ba, tare da haka la yamna'una min al-bisharati bihi, ba sa hana cewa kar ai ma mutane farin cikin shigowar Ramadana.
Ba suna cewa ne kar a yi ma mutane murnan Allah ya ba su tsawon rai sun shigo Ramadana ba. A'a, amma ka tabbatar da shi ga annabi ne, dole fa a tsaya. Kun fahimci maganan? A bambance zare da abawa. Li'annal bishara ta, domin yin bishara bima yufrahu bihi, da abin da zai faranta ma mutum rai, min nau'in tahani, yana daga cikin wato abin da ake faɗa ma mutum wanda zai sanya shi murna. Ana so ka gaya ma musulmi abin da zai ji daɗi a ran shi, ka faranta ma ɗan uwanka musulmin rai, zai iya sa ka shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh dan Jabal ya zo ya ce mishi, ko wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ina tsananin son wani domin Allah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka gaya mishi?" Ya ce, "Ban faɗa mishi ba." Ya ce, "Je ka gaya mai kana son shi don Allah." Sai je gaya mishi. Ya kira wancan ɗin ya ce, "Wane ya ce ma yana son ka don Allah." Ya ce, "Me ka ce mishi?" Ya ce, "Ban ce mai komai." Ya ce, "Je ka ce mishi ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi. Allah da ka so ni dan shi, kai ma ya so ka." Kun fahimci magana? Kuma ina son ku domin Allah, kuma ku roƙan min Allah ya so ni, shi ne hikima. Ko ba gane ba? Ni ina son ku dan Allah, ko kuma sai ku ce Allah ya so ni. Kun gani, na so ku, ni kuma Allah ya so ni. Ita ce fikihun. To shi Mu'adh dan Jabal kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, "Inni uhibbuka ya Mu'adh." Ni Allah, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ina son ka. Mu ma sai muka yi Mu'adh bin Jabal Foundation dan Allah ya so mu. Shine fikihun, in ba ku sani ba yau ku sani. Allah ya amsa mana. To shine a nan malam ya ce yi ma mutane bushara da abin da zai faranta musu rai a musulunci ba laifi ba ne. In ka ga abin da zai cutar da musulmi shine sai kai shiru, sai ka tsare mai cutarwa, kakka ɓata mai rai. In za ka iya tsara cutarwan, tsare ta, kakka faɗa mishi. Amma in abin farin ciki ne, ka gaya mishi don ya ji daɗi. Allah ya taimake mu. Wal aslu fi tahani, dan haka dai abin da ke asali a cikin yin bishara da maganganu na faranta rai ga musulmi, al ibaha, shine ya halasta. A zakarahu Abul Hasan al-Maqdisi. Abul Hasan al-Maqdisi ya ambaci wannan, Shaykhul Munziri, wanda shine Shaykhul Imam al-Munziri, wa shaykhu shuyukhina, da kuma malamin malamanmu shine Nasiruddin Sa'idi, Ibn Sa'idi. Nasiruddin Sa'idi shine malamin su Malam Uthaymin. Yana da mai sunan tafsirin shi, wanda ya faɗa zan bashi 1000. Tafsirin Sa'idi. A'a, subhanallahi, na hango wani kaci ya ci kuɗi na jama'a. Ai wallahi ban gan ku ba, ku biyun can da ba zan faɗi ba, amma dai Allahul musta'an. A baka muryanka bai fito ba, baka sani ba. Dan haka dai malam ka ci kuɗi na, zan baka an tashi insha Allah. Shine Tafsiru Karimur Rahman, malamin Malam Uthaymin ne. Ya rasu bai gama tafsirin ba ma Malam Uthaymin ya karisa tafsirin. Kaga amfanin ɗa kenan nagari ko ɗan da ba na haihuwa ba. Shine wanda muka faɗa a baya, ya ce har sai da jikoki suka haɗu da kakanni. To ga jika mai amfani. Allah ya sa mu dace. Wa mimma yandariju fi hadha al-busharati bi Ramadan, daga cikin abin da zai shiga cikin wannan labari na faranta rai akwai yin bishara da zuwan watan Ramadan. Fal mukhtar, dan haka dai zababbiyan maganan da ake so mu gane, yan uwa musulmi, shine annal bisharata fi Ramadan, cewa ai ma mutum bishara da zuwan watan Ramadana, da'iratun bainal istihbab aw al ibaha, tana gudana ne, tana kai komo. Kalman yin wannan bishara din tana kai komo ne tsakanin ko dai a ce istihbab, mustahabi ne, sunna ne in kayi, awul ibaha, ko a ce ta halasta, ba a cewa haramun ne ko bid'a. Ina fata mun gane. Wancan da ne magana a kai shine cewa wai Annabi sallallahu alaihi ya ce in wanda ya fara ma wani bishara wuta ba za ta ci shi ba. Wannan ba inda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Amma dan kai ma musulmi maraba da shigowar Ramadana, Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe, wannan halastacce ne. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Falqaulu bi bid'iyatiha, mutum ko ya buɗe baki ya ce dan kai ma wani musulmi bisharan zuwan watan Ramadana kai bid'a, fihi bu'dun, wannan akwai nisa a ciki, baka zo kusa da sunna ba. Yubaiduhu taratan nassun shar'i, wani lokaci nassin shari'a zai mai da kai nesa, ka gane cewa abin da ka faɗa baya kusa da wannan daidai. Inda alƙa'ilina bi thubuti ahadith bishara, idan kai la'akari da waɗanda suke cewa hadisin ya tabbata, ya inganta. Wa yubaiduhu taratan ukhra, wani lokacin kuma zaka ga abin da yasa ka zama nesa in ka ce bid'a aka yi shine aslun kulli, shine wato asali wanda yake na gaba ɗaya. Inda alƙa'ilina, wurin malaman da suke ɗaukan cewa bi dhi'fi ahadithil bishara, hadisan ba su inganta ba. Wanda suke ganin ya inganta, to mustahabi ne ka yi ma ɗan uwanka musulmi bishara. Wanda suke ga bai inganta ba, su kuma suna ganin ya halasta, to menene laifi a ciki? Ina fata mun gane.
Wa huwa raddul amri ila asli tahni'a, wannan yana komawa ne zuwa ga umarni da asalin yi ma mutane barka mara balale, shine congratulation, bima yafrahu nasu bihi, da abin da mutane za su yi farin ciki da shi. In Ramadana ta zo za ka yi farin ciki yayi. Wa shahr Ramadana, shi ko watan Ramadana ko shakka babu ni'matun, wata ni'ima ce mai girma ilahiyya wanda Allah ya kyautanta, yufrahu biha, wanda kuma musulmi suna yin farin ciki da zuwansa. Walaysa kullu shay'in du'ifa alhadithu fihi yakunu bid'atan. Ga ka'ida, ba dukkan abin da aka samu hadisi mai rauni ne a cikinsa sai a ce wannan abin bid'a ba, musamman a babin tarbiyya wanda muke magana a wannan gabar. Fa innahu taratan yarji'u ila asli kulli, domin wani lokaci zai koma ne zuwa ga asalin asali gamamme fi shari'a, a shari'ar musulunci, sai ya zamto asalin ya karɓi wannan. Aw yakunu alaihi al'amalu, ko ya zamto aiki ya gudana a kansa, an yi an gani. Aw ya ka'u muwafaqan li qawli sahabi, ko ya zamto abun nan ya dace da wata magana na wani sahabi. Kamar me? Jam'in da muke na sallan tarawihin kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara, sabai suka rinka taruwa da yawa, sai ya daina. Ya fito ya ce ina jin tsoron kar mu ci gaba a wajabta muku ita, ina jin tausayin ku. Sai ya daina yin tahajjudi da tarawih. Yana rasuwa sai na Umar ya zo ce ina Ubayy dan Ka'ab, shugaban makarantar Qur'ani, ya ce gani, ce shiga gaba ka zama liman. Wasu ba su daɗe da musulunta ba, ba su ma iya Qur'anin ba, wasu ba hadda a zukatansu, kuma mazaje ne a wurin Allah. Ba zai yi mu haramta musu ladan tarawihi ba, kai ne liman. Ina wane? Ya haɗa limamai kusan uku ko huɗu, ya ce su ne limaman tarawihi. Duk sahabbai suna wurin kuma suka yadda, suka ce yayi daidai, suka bi shi jam'i. Saboda me? An samu zawalil mani', abin da ya hana ai sallan ya gushe, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khashitu an tufrada alaikum, ina tsoron ka a farlanta muku. Yanzu tunda ya rasuwa za a yi mawahayi ka isa? Ai oga ya tafi, mai abin ya tafi da abinsa. Saboda haka tunda yanzu ya tafi, sunna ne a ci gaba kenan, domin shi ya fara. Haka na Aisha ta faɗa, shi ya fara, yana tsoron a farlanta, da ba za a bai da tabbacin za a farlanta da an ci gaba. To yanzu tunda wannan tsoron ta kau, sai a ci gaba da abin da shi ya faro. Kuma duk sahabbai ba wanda ya ce ma Sayyidina Umar kai kuskure, babu shi, babu shi. Kuma wallahi alazim ba Sayyidina Umar ba, kowane ne yayi kuskure, wallahi sahabbai ba za su bar shi ba. In dai a sunna ne ba za su bar shi ba. Saboda ya taɓa miƙewa ya ce masabai isma'u wa'u, ku saurara kuma ku kiyaye abin da zan faɗa saboda yana da muhimmanci. Wani ya miƙe ce la sam'a wala ta'a, wallahi ba za mu ji ka ba, za mu biyayya ga magananka ba. Tun kan yi magana ya ce kai zan faɗa muku hadisi ne kake ce faɗin wannan? Ya ce a'a mu fa. Ya ce me yasa? Kun ji hujja ko? Ba zai ce kamo shi khuduhu fa gulluhu ba, sai ce me yasa? Sai ce mun je yaƙi da kai, an raba ganima, an raba mana ya diddika, kowa ya samu ɗaya, mun ganka da biyu. Tashi hankali. Mu yanzu cewa muke masu cin, amma don Allah su yi aiki, su ji tausayin na ƙasan, ko sun cin su san na ƙasa. To amma shi cewa yake yi mun ganka da biyu mu da ɗaiɗai. Sai ce wannan ne matsala. Ce na ɗana Abdullahi. Ya ce tashi ka warware wannan matsala. Yana miƙewa ce jama'a da ni aka yi yaƙin nan, kuma kowa ya san ni ma an bani ganima, haka ne? Suka ce ya ce mahaifina yana da babban jiki kuma ina ƙaunan shi, sai na bashi nawa ya ƙara, shi yasa ku gani ban da shi. Ba shi kenan ba, nawa ne na ba mahaifina, ba sata yi ba, ba dukiyar ku bace. Sai da ya ce to yanzu za mu je. Ce to shi kenan ta wuce, in kai ne ba kirikiri za ka kai shi. Aka ce ku ne yan iskan gari dama, yan adawa. Tuni zai zamge shi, khuduhu fa gulluhu. Sai ya ce to ku saura, sai ya bayani. To ballantana a sallah ya zo yi wani abin da ba haka ba, a kyalle sun saba mishi saboda sun ga zai saba ma sunna, balle a sallah. To duk sabai suna wurin da tabi'ai, ba wanda ya ce abin da sai na Umar ya kuskure ne. Saboda haka dole zai ce to daga cikin bid'a kuna tarawihi, a'a ba kai karatu ba malam, ko ma kai karatu. Shine in kai karatu zaka gane sunna ce mai ƙarfi, hadisai ne ingantattu. In kuma zaka ce bid'a ne, to sammula na rijalakum. Shikenan ka kawo isnadi ka ce ga inda ya lalace, sai mu sauka mu dawo kan naka. Kuma mun san wallahi ba za ka iya ba hatta ya lijal jamalu fi sammil khiyat. Sai in za ka iya kawo hujja, to ranar raƙumi zai fita ta kafan allura. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ka. To alaman dai mun yi yaushi, mu samu wuri sai mu ma annabi salati. Ina za mu tsaya? Ok, mu je can wanda ya ce wal abwabul mufattahatu fi ramadana ko? Ina kaman zai fi. A'a, thumma zakara al musannif, shi zai fi.
Nan ne ya kamata. Shafi na 24 na so mu tsaya, amma dai mun ci birki 20, haka Allah ya so. Jama'a, kun gane ko? Yace walaysa kullu shay'in du'ifa alhadithu fihi yakunu bid'atan. Ba fa duk wani abin da aka ce hadisi bai inganta ba ne a kansa wannan abin ke zama bid'a. Fa innahu taratan yaju ila aslin kulli, mun yi nan. Domin wani lokaci yakan koma a muwafaqan liqauli sahabi, mu daura daga can nan muka tsaya. Aw yunsabu ila jumhuri ahli al-ilm, ko kuma ya zamto an jingina shi zuwa ga abin da mafiya yawan malaman ilimi suka tafi a kansa, manyan malamai. Wala yaqau fil quruni mutatawilatu fil ummati inkarun lahu, kuma sannan ya zamto ba a samu cikin karnoni da suka wuce suka shuɗe an samu wanda ya inkarin wannan abun ba. Don haka ba za a ce masa bid'a ba, tunda inda an samu da su Imamu Malik da sahabbai da su Abi Hurairah duk za su inkarin wannan, amma sai ba a samu sun yi ba, kuma sun karanta kuma sun gani. Kun gane ko? Abin nan kuma ba cutarwa yake ba, shikenan za a iya amsansa. Fahina idin, don haka irin wannan lokaci alƙawlu bi bid'iyatihi thaqilun, abin da zaka zo ka ce bid'a ne kai tsaye sai zamto abu ne fa mai nauyi, sai ka bi a hankali. Ka san mu yanzu muna da saukin kafurtawa da bid'antarwa ba tare da bin ka'idojinsu ba. In ma ka ga abin da bai maka ba ne, kai haƙuri fa ka je kai karatu akan shi kafin kai magana. Wallahi ka yi karatu kafin kai magana akai, in ba ka wala kai ta rurrusa jama'a ka kuma kasa gina ko mutum ɗaya. Shine matsalar mu, shine matsalar mu. Kar mu rinka sauri. In ka ga mutane abu, ka taho a hankali. Kai ko laifi suke suna guda 10, yi ƙoƙari su daina ɗaya, a ta yi a hankali. Kuma karka ce dole kai sai kai a lokacin ka ne za a ci nasara a daina duka. A'a, yi karantar da su su tafi a hankali. In ka samu sun daina uku, wani ya zo suka aka samu ran da wani jikanka na uku aka zo aka gama, alhamdulillah, al'umma dai ta kuɓuta. Saboda wani lokacin ka je gyara sai kai barnan da kuma tafi gyaran da za ka yi. To garin gyara an bata ido, me aka yi? Ha? Wasu sun ta bala'i wai limamin su ruku'un sa bai cika, a cire liman. Fi sabilillah, ka ji bala'i. Dattijo shekara 30 yana muku limancin sallah, ba kwa ya haƙuri ku yi masa na'ibi mana zai rinka taya shi a hankali ya shiga gaban ku. A alaman ku ya'yan arziki ne ma ga dattijo na jan ku. To amma ka ta da bala'i kawai innal hamdalillah, kaga innal hamdalillah ma ba muhallinta ake yin ta ba. To kama dai kama ta'rifun, kamar yadda kuka sani ne ba ana buɗe a ba haka ake ba. Liman dai ruku'unsa bai cika, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaji zafin kai. Annabi ya ce ku yi sallah yanda nake yi, jama'a su zama shaida. A to kama ji wata ya ce shi ya ga yanda annabi ya sallar ne, kuma gaskiya ne wannan magana. Mun cire liman daga yau mun naɗawa ne. Allah sarki, dattijo ne ya san karatun yau da gobe, sai ya shiru. Sannan kar a manta yau ake karɓan fi sabilillahi na masallaci, kawai sai liman ya cire hula ya fara bi sau. Aka gama haɗa fi sabilillah kuma ya zo ya juye musu tare da sabon limamin, sai koma sallah sahun baya. Ba a yi sati ba aka kama sabon liman kuma da wata. Yanzu ya za a yi? Yanzu wanne ya fi? Eh? Wato ko ku kiyaye mutumin da Allah ya dogar da rayuwar shi akan da'a. Ina so ku gane wannan. Duk wani mutum da kaga Allah ya yassare mai wata ibada akan sunna yana yi har kashin shi ya taushi akai ko, ka kiyaye wannan mutum. Da Allah bai san shi da rahama da tuni ya tura tunanin shi wani wuri. Amma duk wanda Allah ya tsare rayuwar shi a wata ibada, wallahi ka kiyayi wannan mutumin da muzanta shi. Kuma duk yanda ka kuskurantar da wani, ka ɗauki shekara 4 gaba sai an kuskurantar da kai. Kai ma sai an marin. Obama zai kai 4 ba ko? Ba za a bar kuskure ba, dole a yi gyara. Amma hanyar da muke gyaran kuskuren ita ce take bukatan gyara ita kanta. Shi ne maganan. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne bashiru ko yassiru wala tu'assiru. Ba a koran mutane, ita da awa kiran mutane ake. Dan in ka ga mutum aka ce ma wannan musulmi ne, wallahi akwai alkhairi tare da shi. Duk yanda ka raina shi, duk yanda ka ɗauke shi, ku daibi wannan ya sunan shi Salman al-Farisi ko Huzaifa ne. Sanda aka zo yaƙin Khandak aka rikice, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da kanshi ya ba da labari ya ce hunalika ibtuliyal mu'minun. Yace a wannan wurin muka jarabi mu'minai, ga kafirai na shigowa da masifar yawa, ba a san iya yawansu ba, ballantana a san waɗanda za a buga ne, sulhu za a yi, ƙofar rago za a yi musu, ba a san iyakansu ba, shigowa kawai suke yi. Allah ya ce a nan muka jarabi muminai wa zulzilu zilzalan shadida, muka girgiza su girgizawa. Allah ya ce ya girgiza, me kake tsammani?
Nan garinmu ake sa curfew saboda rikici. Zakara in ya cara da rana ana ji daga Badara za a ji shi unguwar Dosa. Ba haka ba ne? Duk muna gidaje muna tsoro. Wallahi ni na san lokacin da bullet zaka ji shar, harsashin bindiga ya wuce ta saman gidanmu, ana ta crossing na harbi da harsashi. Gwamnati kenan ta girgiza mutane kowa. Wani kawunmu ya ga wani ya sa kaya masu haske, ce je kai kama da duhu, je ka sa baƙaƙen kaya. Kowa ya tsorata. Da masu cewa za a shiga silin, da masu a shiga tukunya, duk an ta yi. Da wanda ya rigengeniyar shiga silin shi da matan shi, wallahi duk ya faru. To wannan faɗan adam ne ya girgiza ka, ina ga Allah ya girgiza. Allah nan sallallahu alaihi ce an girgiza su. Suka zo suka ce ma annabi sallallahu alaihi ya zami? Ya ce wallahi ba a yi mun wahayi ba, ban san yanda za a yi ba, ban san yanda za a yi ba. Ya ce kuka Salman ya ce to ni kam ina da shawara. Annabi sallallahu alaihi ya ce matso gaba ne, ba daga nesa ba, zo kusa. Me shawaranka? Ya ce kun san shi ba balarabe ba ne, zuwa yi. Ya ce mu a garinmu muka ga yaƙin da ba mu gane kanshi ba, muna da dabarar da muke yi. Muna haƙa rami ne mai zurfi mai faɗi. Zurfin shi yadda kai da dokin kan kun shiga rami ajalinka a ciki, sai mu harbe ka ciki, kan ka fito ka zama gawa. Faɗin shi yadda duk girman ƙarfin dokinka ba zai iya tsallakawa ba, sai dai a koma kuna kallon mu muna kallon ku. In ka shiga kabarinka, in ka haƙura ka koma haka muke so. Shikenan. Annan sulasa ya ce an ɗauki wannan. Ya ce ina mutum goma goma, aka rabu goma goma, sai taka 40, ya ce mutum 10 su haƙa. Ba fa ramin famfo za a yi ba fa, rami mai zurfin da doki zai iya shiga kan ya fita a kashe mutum, faɗin shi ba za su iya tsallaka. Mutum 10 kuma ga su suna tahowa. Daga nan za ka san sahabbai duk wanda ya zage su sai ya taɓe. Wallahi ka suka rinka haƙa ramin nan. Mu ko na ramin famfo aka ce mi, wallahi duk sai an kashe mu. Goyon indomi, haba malam. Tuni da ga mutane she bororo ya gudu. Masallaci na an ce a zo a gyaran kwata, mutum nawa suke fitowa? Masallatan mu duba ka gani, muna tsaftace su, muna gyara su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo taka, akwai sabon da suna haƙawa suka ci karo da dutse. Sai tunanin sai ya rabu gida biyu. Wasu suka ce mu kauce da ramin mu ci gaba. Wasu suka ce a'a, wallahi ta nan kafan shi ya taka, dole ta nan za a haƙa kawai. Wasu suka ce ba mun ƙaryata ku ba ne, sauri ake yi, kuma an ce ai faɗi da zurfi ne. Suka ce a'a. Ƙarshe suka ce to ai yana nan, aje a sanar da shi ga abin da ya faru. In ya ce a kauce a kauce, in ya ce abi sai dai abi. Kun san su sahabbai, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauko dutsen Uhudu, tambayan shi za su ina za mu aje mun ɗauka, ba batun ba zai ɗauko ba ne. Wallahi ba batun ba zai ɗauko ba. Sai ce ina kake so a kai shi, dan sun san sai ya yiwu. To yana zuwa ya ce a jira shi. Ko da ya zo saboda yunwa, suka ce cikinsa akwai dutse da ya ɗaura cikinsa saboda yunwa. Bayan la'asar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku matsa. Suna matsa, ce ku bani digan. Yana dukan dutsen ya fashe, haske ya tashi. To wannan abin Sayyidina Abubakar na wurin, yanda kuka yi kabbara haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, ghulibatir rum. Ba waɗannan sun zo su yaƙe mu ba? To ba su ba, America ma ga ta nan mun kama ta. Ba wani Ukraine ko wata Rasha ba, an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gama. Kai kun saboda raunin imani ko NDA aka ce an kama, guduwa za ka yi, ba za ka tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gulibatir rum, an kama rum. Allah ya faɗa ce fi adnal adwahum min fi biɗi sinin, a cikin shekaru ƙasa da 10. Biɗi ko dai biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko takwas ko tara, bai kai 10 ba, bai ƙasa da ɗaya ba. Ma'ana za mu kama su amma ba ƙasa da shekara 1 ba, kuma ba zai wuce shekara 10 ba. Sai na Abubakar ya farin ciki, ya ce na rantse da Allah shekara 7 za mu kama su, kuma in ba mu kama su a 7 ba na baku kaza, na baku kaza. A na bakwai ko aka yi nasara a kansu. To wannan ita ce sunna ba. Sabon nan suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu'jizansa a lokacin yana daga kai aka ce rana za ta faɗi ba mi la'asar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine musu, sun samu mun jinkirta sallar la'asar, ya Allah tsayar mana da rana mi sallah. Rana ta tsaya cak, sai da suka yi la'asar suna idarwa rana ta faɗi. Ka je ka karanta ka gani. Ai ka kyala oga malam. Shi yasa mai gidanmu nan dai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna taron Allah da ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Allah ya saka mai da alkhairi da mafi alkhairi abin da ya saka ma annabawa da manzanni. Ya haƙuri na tsawaita, amma dai mu samu wuri sai mu tsaya. To shine mala a nan ya kawo yake cewa fal bid'atu shadida, ka sani fa bid'a fa tana da tsanani.
Kan ka bid'antar da mutum, ka samu ilimi, kai masa bayanin abin da zai tabbatar da haka. Kar ai ta watsa biɗa alhalin kila ba biɗa mutum yake yi ba. Kama qala al-Imam Ahmad rahimahullah, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa. Wa shuhratu shay'in bainan nasi, sannan bayyana da sanuwan wani abu da yaduwansa a cikin mutane, ma adami wujudi sabiqin min al-ulama'i atlaqa alaihi biɗa, tare da rashin samun wani daga cikin magabata na malamai da ya ce wannan abin biɗa ne. Wani abu ya zamto sananne a cikin mutane, kuma a duba ba a ga wani malami da ya ce wannan abin biɗa ba ne. Mimma yamna'u rasikhu fil ilmi min al jara'ati ala tabdi', yana daga cikin abin da ke hana wanda ya zurfi a cikin ilimi ya samu ƙarfi hali ya ce wannan abin biɗa ne. Ma'ana duk mai zurfin ilimi, in ana wani abu ya zo ya duba, kafin ya kalle ku koma sai kawai zai koma cikin littattafai ne. Kun ban ji magana? Ku ƙyale ku zai yi, zai sauri ne ya koma cikin iliminsa, tunda shi ar-rasikh ya kafu a cikin ilimi. Yanzu zai fara bincike, wannan abin ya yake ne, ya yake, ya kaza. Idan ya gama dubawa karkata kaf, ya tarar da bai ga wani malami a cikin magabata da ya tattauna matsalar na a matsayin biɗa ba, to yakan yi sauƙin hali a kansa, ko ba zai shiga ai da shi ba, kuma ba lai a takin ɗinku ba. Ina fata mun fahimci wannan, shine abin da malam ke nufi a nan. Fa innal ummata, domin abin da ya sa malamai ke haka shine sun san cewa wannan al'umman ta Annabi sallallahu alaihi wasallam la tajtami'u ala dalalatin, ba za ta taba haɗuwa akan wani abu da yake bata ba ne. Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan alƙawarin. Wala yatakhallafu fi quruniha almutawalatu al-inkaru ala shay'in waqa ala khilafi hukm shar'iyya. Sannan kuma karnoni da suka gabata suka tsawaita na malamai ba sa asalin wato wofantuwa ya zamto cewan ba su kula da yin inkarin wannan abin da aka ga mutane na yi ba, wanda kuma abin ya saba ma shari'a. Ba zai yiwu a ce an wuto tsawon zamanin baya har zuwa yanzu ba samu wanda ya haram ya ce wannan abin biɗa ne ya hana ba. Fa inna hadha mimma yasiru fihi khifa al-hujjati ma ihtiyajun nasi ilaiha ko. Fa inna hadha, domin wannan rashin samun wanda daga cikin malamai da zamuna masu yawa da suka wuce bai bid'antar da wannan ba, mimma yasiru fi khifa al-hujja, yana daga cikin abin da yake kasancewan hujja ya boyu ma'a ihtiyajin nasu ilaiha, tare da bukatuwan mutane gare shi. Ga wani abu da mutane ke buƙata suna yi, an duba ba a ga hujja ba, ba magabaci a kai, kuma abin nan ba a ga ya rusa addini kai tsaye ba, da ya rusa ya zama haramun, ya ma fi ƙarfin biɗa a wannan lokacin. Ina fata mun gane. Wani abu ne kila wanda al'ada yanzu ta zo da shi, mutane na da bukatuwansa, ana ta tattauna a kan shi, mutane na yi, amma da aka duba sai aka ga gashi malamai sun ga irin hakan ya faru, ba su ce komai a kansa ba. Kuma ga cikinsu akwai tabi'ai, akwai waɗanda suka biyo bayansu har zuwa waɗannan malamai na lokacinmu. To a irin wannan lokacin malai ya ce sai kai shiru ka bar mutane a kai saboda bukatuwansu a kanta, kuma Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa al'ummarsa ba sa tarayya akan bata. Shine abin da malai ke nufi. Wannan na daga cikin rahaman malaman sunna. Jama'a, sai mu yi haƙuri mu takaita ana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.